Mace ta gari sai gidan miji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijra TV akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace rana Asabar daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 agogon Ghana da kewayenta, 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garurukan da suke kallon mu. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyar al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV. A yau mun kawo muku babban bako wanda bako ne a nan gida. Ba kowa ba ne illa malami kuma ɗan kasuwa, Alhaji Aminu Nasara Algalali, wanda aka fi sani da Alhaji Aminu malami kuma ɗan kasuwa. To, da yake wannan shiri na zamantakewa ne na aure yau da kullum da abubuwan da ya ƙunshi zamanmu na rayuwa. Wani lokacin ana aure sai ka ga matsala na shigowa tsakanin mata da namiji, musamman ta ɓangaren reni. Ka ga mace ta rena mijinta ko namiji kuma ya raina matarsa. To me ke kawo waɗannan reni tsakanin ma'aurata? Maudu'in da muke da shi kenan a yau tare da Alhaji Aminu Mai Nasara mai rijiyoyi kenan. To, Malam Aminu, barka da shigowa.
To, Hajiya, barka ka dai.
Yauwa, yau ka shigo mana Hijira TV.
Kwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yauwa. Ka ji maudu'in mu da
Kwarai, wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Kuma abu ne wanda yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya sosai.
Na'am.
Saboda abu in ba an magance shi ba, matsala baya ƙarewa.
Haka nan ne.
Insha Allah. To, akan haka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, 'yan uwa masu kallon mu da saurare a cikin wannan gida mai albarka na Hijira, muna muku gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci, saboda idan aka kalli yanda ake aure, duk wanda ya auri mace yana son ta, yana ƙaunanta, shi yasa ya aure ta.
Na'am. Haka nan ne.
Haka duk macen da namiji ya zo ya aure ta, ita ma tana son shi ne, tana ƙaunan shi. To menene dalilin da zai sa kuma daga baya a samu reni? Don abin da kake so za ka daraja shi, ka girmama shi, ka tausaya wannan abu, bai dace ka rena shi ba, saboda abin alfaharinka ne.
Haka ne.
Haka ke ma mace, mijin da kike so dole ki girmama shi, ki daraja shi, babu reni. To me ke kawo reni?
Haka ne.
To idan muka duba Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani yana gaya mana, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Jalla wa ala.
Daga cikin ayoyin Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta muku ku mazaje, wato matattaki wanda za ku aura. Wayannan matattakin da Allah ya halitta muku, sai ya sanya muku ƙauna da kuma tausayi. Yasa duk sanda za a yi aure, in dai ba ƙauna ko kuma ba tausayi, auren nan baya last. Wayannan abubuwa guda biyu su ne tushen aure. Ya kasance kana ƙaunar mai shi, sannan kana tausayin mai shi. Ko da an zo an wayi gari ƙaunan nan ya rage, tunda akwai tausayin nan, to ba za ka wulakanta mai shi ba. Amma in ya kasance tun asali daman babu tausayi, to sai ga an zo an samu matsala. To yana da ban mamaki yadda za ga ana zamantakewa na aure, ka ga mace na wulakanta mijinta, ta dawo da shi kamar shara, ko ka ga namiji yana wulakantar da matarsa, in ta kira shi ya daka mata tsawa, ya wulakanta ta kamar ma ya dawo da ita baiwa. Wannan abu ne wanda yake da matuƙar ban mamaki. To so da yawa wani na nan ɗabi'arsa ce. Akwai mazan da yake su ɗabi'ansu ne ba masu mutunci ba ne, halinsa ne wulakanci. Akwai irin waɗannan. Akwai waɗansu mata kuma su ma halinsu ne, ba su samu cikakken tarbiyya ba. To amma in aka samu namiji mai hali na gari, mai tarbiyya, mai ilimi, mai sanin ya kamata, sai aka ga kuma yana rena matarsa, to akwai dalili. Haka aka samu mace da ta fito gidan kirki kuma akwai ilimi da tarbiyya, sai aka ga tana rena mijinta, akan samu dalili. To daga cikin wannan dalilai da zan kawo, musamman ta ɓangaren maza, abin da ke bari ki ga namiji sau da yawa yakan rena matarsa, bai ganin ƙimarta, to akwai waɗansu abubuwa kamar haka. Na farko, idan ya kasance mace ta kasance wato wacce ba ta da tsafta, idan mace ba ta da tsafta ko ba ta da kamun kai, ko ya kasance tana da yawan ƙorafi, wacce da miji ya zo gida, wane ya mun kaza, wane ya mun kaza, kullum ƙorafi, yana bari ka ga namiji ya gaji da mace. Yasa da ya zo da ta tunkaro shi, ya san ƙorafi za ta kawo, sai ya ga bai so ya ji magana. To ko kuma ya kasance wannan macen ta zama ƙazama, ba ta da tsafta. Shi yana shiga gidajen abokanansa, yana ganin yadda matan abokanansa suke. Yana fita unguwa, yana ganin yadda waɗansu mata suke tsaf-tsaf. Amma in ya zo gida, sai ya zo ya tarar da matansa cikin wani yanayin da bai dace ba, kullum cikin ƙazanta. Don akwai namijin da na sani ma, wallahi ko dare in yayi haka, sai shi ya ce da matarsa, "Da Allah yi haƙuri, je ki wanka."
Subhanallah.
Wallahi sai ya takura mata sannan ta je ta yi wanka. To duk sanda namiji ya ga irin haka, sai kuma ya ga cewa ita mace asalinta an santa ne da ado, da tsafta, da kwalliya, sai ya ga matarsa ita ba ruwanta da wannan. Wani za ka ga yana mata kara, tunaninsa ko ba ta da kayan ne na adon, sai ya je ta siyowa. Sai ya ga ba ta yi, sai shi ya sa ta gaba cewa ki ta amfani da shi. Sai ya gama ana samun mushkila, kana takura mun, kana kaza. To irin wannan gaskiya yana bari ka ga namiji ya tsani matar shi. Abu ne wanda yake, akwai wani mawaƙi lokacin da ake bege-bege daga Najeriya, yana cikin manyan mawaƙa, ana ce mai Sidi Musa. Ya yi wani waƙa wani lokaci, wannan waƙan na haddace shi da jimawa, yana jan hankalin mata. Da ya yi nasihan aure, nasihan aure, sai ya ce, "Ina jan kunnenki, kada ki dinga ƙazanta, don ita ce ummul haba'isin cuta. Duk kyan mace in ba ta da tsafta, zama da ita zai yi wuya kuma zai yi muni. Duk kyan mace in tana da ƙazanta, ni a wurina bodara sunanta. Ga kyan siffa, amma saboda ƙazanta tana warin jiki kamar ɗan taure."
Subhanallah.
To duk namiji in ya zo ya ga matar shi cikin irin yanayi wannan, yana kawo ka ga namiji ya tsani matarsa, za ga yana rena ta. Sannan batun kamun kai, kamun kai yana nan iri-iri. Akwai kamun kai yanda ya dace ki yi mu'amala da waɗansu mazan da yake ba naki ba, ko ƙannen miji ko abokanan miji. Akwai wata ba ta da kamun kai ta wannan wurin. Akwai kuma kamun kai na ke karan kanki cikin abiyoyinki, ba ki da kamun kai, ki ta tuma-tuma, ki ta maganganu kamar wata wawiya, kina ɗaga murya, ba ki level kanki yanda ya kamata. To namiji sau da yawa In ya ga wata mace tana cikin irin wannan yanayi, takaici na kama shi. Sai ka ga wani in bai da tsoron Allah, sai ya ga ma ya je yana wani abubuwan da bai dace ba waje. Dan za ka ga matarsa ga ta da kyau da komai, wanda zai je yana mu'amala da su ma ba wani kyau, amma saboda packaging da suke wa kansu, sai ya ga yana ta faman kula su.
Ba su kai ta ba.
To ina jin wannan kaɗan. Sannan akwai abu mafi muhimmanci, ka ga mace ga ta mace amma girki babu,
Subhanallah.
bata iya girki ba. To wannan yana kawo mace samun reni wurin miji sosai, har ma da wurin dangin miji. Kwarai da gaske, don mace in baki iya girki ba, gaskiya akwai matsala. Akwai namijin da ni na gani ya auri matarsa wurin shekara 8 suna tare, shi ma ke ta koya mata girki.
Ikon Allah.
Shi ke ta koya mata girki. In ta kawo abincin ma lokaci in zai ci, sai ta wata ɗauke abincin, ta ce wallahi abincin nan dai ba na ci ba ne, sai an je an siyo wani abinci waje. To ƙarshe ƙarshe ita da kanta
Ita da kanta za ta yi girkin kuma in ta kawo sai ta ce ba na
sai kai wannan abincin ba na ci ba ne, wallahi kakka ci.
Lalle wannan mijin yana son matan shi.
To yayi haƙuri, yayi haƙuri shekara da shekaru. Da aka wayi gari wata rana sai aka zo aka haɗu gidan dangi. Sallah ne, azumi ne ya kai, sai duk aka zo aka haɗu, aka ce a ci azumi wurin sarakuwa. In sallah ya kai aka yi sallah, kowa ta koma gidanta. Da girki ya zo kanta, ai abun ba kyau. Aka ce ita za ta dafa abinci duk gidan kowa ya ci.
Subhanallah.
Eh, ta yi abincin, amma hatta yaran gidan sun zo suna kallonta suna cewa, "Ai anti, abincin nan zai ciwu kuwa?"
Ba su ci ba. Wayyo.
To ba a ci abincin ba. Ta yi ta kuka, mijin ya rarrashe ta ce, "Kar ki damu, na san baki iya ba, za ki iya." Ya haɗa ta da wasu, aka yi ta koya mata, aka yi ta koya mata, amma ƙarshen labari duk da irin halaccin da ya mata, ta butulce mai.
Oh.
To kaga, to irin wannan Eh, ta butulce, ta yi abubuwan da bai dace ba, har ma rabuwa ya zo, ya ce to ba damuwa, sauƙi ma ya zo kenan.
Ta rabu da shi ne.
To kaga irin wannan duka yana kawo namiji ya rena matarsa. Mace a same ki mai tsafta, a same ki kin iya dafa abinci, sannan a same ki ba mai ƙorafi ba. Kar ki kasance mai yawan ƙorafi. Abu ƙanƙani da miji ya zo gida zai ci abinci, ki fara kawo mai complain. Akwai wasu ma ba sa tunani, miji ya zo ƙaran mahaifiyarsa ma su dinga kawo mai. Ummanka ta mun kaza, ummanka ta mun kaza. Wannan yana kawo matuƙar reni, za a ga bai ɗaukan yarinyar da daraja. Sannan abu na huɗu, za ka ga wato yawan tambaya, bani, bani, bani. Namiji wajibi ne duba matarsa, wajibi ne mata duk abin da ya dace na rayuwa, domin iyayenta ke mata da. Ka auro ta, dole ka kula da ita. Amma fa kuma kara da kamun kai wurin tambayan nan. In mace ta yi yawan tambayan namiji, yana bari ya gaji da ita, ya ta rena ta. To wayannan ina jin abubuwan suna da yawa, amma kaɗan kenan ta ɓangaren mata. To ta ɓangaren su kuma maza, Abin da ke bari ka ga mace ta rena namiji, wato kafin auren akwai maganganun da ya gaya mata.
Maza.
So bacin an yi auren sai bata ga haka ba. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam wata rana yana tafiya shi da jama'a, sai ya ga wani tsuntsu yana kusa da wata tsuntsuwa, suna ta irin maganganunsu na tsuntsaye.
Alayhi
Sai ya tsaya ya ce da jama'a, "Kun ga tsuntsun nan suna magana, kun san me suke faɗa?" Sai sahabbai suka ce, "Ba mu sani ba." Sai ya ce, "To wannan tsuntsun yana gaya tsuntsuwan nan, wato yana tsara ta ne, ina son ki, ki so ni, in kika so ni zan je in gina miki gida daga Damashka, gida mai lafiya, nan zan sa ki." Sai Suleiman ya ce da sahabbansa, "Tsuntsun nan ya yi ƙarya, don Damashka babu inda tsuntsaye za su iya gida su zauna, don gidaje ne na duwatsu." Sai ce, "Daman duk mai neman aure makaryaci ne." Ya ce duk namiji da zai nemi aure makaryaci ne. To ƙarya gurin neman aure ba wai laifi ba ne, don ka tsara mace ka samu zuciyanta, ba laifi ba ne, amma ka san ya za ka tsara mata. Za ka zo ka ce da mace, "Wallahi ina son ki, in ban gan ki ba ban iya rayuwa." Kuma kai ka san ƙarya ne. "Ran da ban ji muryanki ba duniya fita raina take." Kai ka san ƙarya ne. To duk irin wannan kana yi don ka kwantar da hankalinta. Wasu abubuwan da ba a rasa ba, Kana iya ka faɗa don ka samu zuciyanta, amma kai mata ƙaryan arziki, kai ba mai arziki ba ne. Ka ce mata ai ina da kaza, ina da kaza, in na aure ki kin samu kaza kaza. Yasa sai ga expectation yarinyar yayi yawa.
Yawa.
To bacin an yi aure an kawo ta, sai ta ga na ci ma da ƙyar. To kaga dole reni ya zo wurin. In ta tuna maganganun da kai kuma ta zo ta ga saɓanin haka, sai reni ya zo wajen. Sannan na biyu, maganan tsaftan nan dai da muka faɗa. Mace duk dukiyanta, duk abin da take samu, tana yawan kashewa wurin gyaran jiki. Kuma me yasa take gyaran jikinta? Saboda kai mijinta. Za ka ga gyaran ɗaki, bedsheet, abubuwa, abubuwan kamshi tana ta siyowa. Wani kuɗin ma ba kai ke bata ba, amma don me? Ta faranta maka rai. Amma sai kai ya kasance kai kuma kazami ne. In namiji ya zama kazami, kada ka yadda har ka zo kusa da matanka ta ce, "Oh, ya haƙuri, je ka wanke bakinka."
A'udhu billahi.
Akwai mazaje irin haka wanda shi ba ruwan shi ma da wanke baki. Ya je wurin aiki ya dawo da dauɗa, tana ba shi haƙuri, ya haƙuri, kai wanka. Ya zazzage ta ya kara, kin san gajiyan da na yi, an jima na yi wanka. Ya hau kan gadon da ta gyara, ta tsaftace shi, ita ga ta ta gyara jikinta, amma shi da zufa ya hau kan gado ya kwanta. Wannan abu yana ba wa mata takaici, musamman ana zaune a cikin gidan da yake compound house, family house. Ta ga wasu mazajen suna tsafta, amma mijinta gashi nan sai yanda ka gani. To yana bari gaskiya ka ga mace reni ya shigo wurin nan, saboda abin da ya dace kai ka gwada mata, ita ke gwada maka. To wannan duk yana kawo reni. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi mana a cikin Alkur'ani, yake ce mana: "Walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja." Duk irin abin da aka ce mace ta wa namiji, kai ma namiji an ce kai mata. Allah ya ce ka mace ta kyautata, mace ta yi ladabi, mace ta yi kaza, to kai ma namiji an ce kai wa matarka. Sai dai kawai Allah ya ɗaukaka darajar maza akan mata.
kan Mata.
Amma ba inda aka ce mace kai ba sai ka kyautata mata, ba sai ka gyara. Abdullahi bin Abbas sahabin Annabi Muhammad ne, kuma ƙanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Malami ne na al'ummar manzon Allah, don Allah ya bashi ilimi alfarman addu'an nan na Annabi Muhammad da Annabi ya yi masa. Yana iya tashi wata rana ga ya yi wanka, ya yi ado, ya sa turare, ya yi shiri. Sai matarsa ta ce, "Ya mijina, ina za ka?" Ya ce, "Ba inda za ni, na yi miki ado ne yau, ni ma ki zauna ki kalle ni."
Allahu akbar.
To kaga wannan yana da kyau. Amma za ga wani namijin jallabiya ɗaya ya sa bakwai biyu yana sa jallabiya. Boxer short da ake sawa, wani in ya sa, wallahi in ya cire, in kai wasa ka shaka, sai mura ya kama ka. Wallahi akwai wani in ka zauna da shi cikin mota, in kai mai shiga trotro ne, ka zauna kusa da shi, ka rasa me ke wari a jikinsa.
Babu shakka.
In ya buɗe baki ba sai ka tambaye kanka, to ya yake da matarsa? Wallahi mata suna ƙoƙari. Duk kazantan mace, bai dace mace ta yi kazanta ba, amma in wani namijin ya tashi yin wani kazantan, sai ka yi ta tunanin waye mai wahayin wannan kazantan. Shi yasa wannan gaskiya yana kawo reni. To amma babban abin da ya fi kawo reni, ka ga mace ta rena mijinta. Ka auro ta, ka kawo ta, ci da sha da tufatarwa naka ne, sai ka bar mata. Ba ka ciyar da ita, ba ka shayar da ita, ba tufatarwa. In ka tashi kai kullum ba ka da kuɗi, amma an ganka base kana cin mai lafiya, an ganka wani wuri kana kashe kuɗi. Wasu sun zo su ce mata, "Ai mun gamu da mijinki, wallahi ya ba mu kaza." Amma da zaka bar gida kai da iyalan, zaka barta da iyalanka nan, baka ba da ko sisi ba, ga kuɗin abinci, ga kuɗin school, ga gashi gashi abubuwan da yawa, ba wanda kai. To wannan abu yana bari ka ga mace takaici na damunta. Sai yanzu ka ga mace tana ganin cewa, ah, ni ne namiji, shi ne mace. Sai ga ko yana magana ba ta value shi, reni zai shiga, saboda ba ka yi mata abin da ya dace. Me yasa ka aure ta? Me ye matsayinka na namiji? Baka ci wannan suna ba. Yana daga cikin abin da ke sa ka ga mace Ta rena mijinta a wannan waje. Za a ga namiji na zaune gida, mace za ta tashi ta yi yawonta, ta ɗibi kaya ta kai can, ta aza kaya ta siyar can, tana bin bashi, kafin ta komo gida marance yayi. Miji na kwance yana ma zaginta, kin je kin jima, biki san muna jin yunwa ba, kuma baka bata kuɗin girki ba. Ita za ta dafa ta bayar. Wannan ai dole mace ta rena ka. Wannan babban abu ne da ke kawo ka ga mace tana rena mijinta. Wasu matan suka baka labarin abin da suke fuskanta, wallahi abun na da ban takaici. Jiya ne magana da wani, muke magana, matan shi ta kawo ƙara haka, mijin gantalin shi yayi yawa, bai zama gida, kaza kaza kaza. To sai nake magana da shi, sai yake ce mun ita matan a tambaye ta, in ta fita gida tun ƙarfe 10 na safe tana bakin store, wai sai an yi sallan asuba take shigowa gida. Ita ma a tambaye ta me yasa. Sai na yi dariya domin na san me ke faruwa.
In ta fita 10
10 safe, ta shirya yara, kowa ya je school, ta gyara gida.
Ba ta bacci.
Tana da babban store, ina jin wurin nan kuma kamar ba a kwana. Yasa wurin take tana sayar da kaya, tana abubuwa. Sallan asuba sai ta shigo gida, lokacin za ta yi baccinta, aka buga 10 kuma ta koma bakin store ta. To da muka binciki dalilin da yasa take haka, wato mijin bai dubanta. Tunda aka aure, a haifi ɗaya, biyu, uku, duka ita ke wahala. Ba abin da ya dame shi da yaran, kayan sawa, komai ba ruwan shi. Ita ke wahala take duba. Shi yana waje zaune base, ba abin da bai ci. Yana samun kuɗi, buduri yake bi, yana bin yaran mata. To shi yasa ina jin ta ɗauki wannan mataki, ita ma ba ta da wani haraka da shi, sai ta je ta zauna inda take, domin wannan business da take yi da shi take duban yara.
Yaranta.
Duk da yake abin da ta yin ba daidai ba ne, amma takaici ya sa take mai wannan abu. To in ka duba irin matattaki da ke fuskantar irin abubuwa haka, wallahi hajiya, yana da yawa. Saboda haka maza ya kamata mu ji tsoron Allah. Amana ne Allah ya ba mu, ya kamata mu riƙe wannan amana, mu duba shi da kyau. Saboda waɗansu matan, saboda laruran da suke ciki na rashin kulawa, ya sa sun kauce hanya don su nemi abin da za su rufa kansu asiri, su duba 'ya'yan. Wallahi har kauce hanya suna yi, suna abin da ba daɗin faɗa, saboda kayan da suke sayarwa watakila ma ba wani riba ciki, watakila jarin ma ya kare, kuma ba san ya za su yi ba. Kai miji ba abin da ya dame ka. Yasa duk abin da macen ta yi, Allah sai ya ɗora maka wannan laifi, saboda manzon Allah ya ce kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku abin da aka ba ku kiwo kai. Ubangiji Allah ya samu dace.
Amin, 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 amin. Mun gode ƙwarai, Malam Aminu Mai Nasara Algalali, malami kuma ɗan kasuwa, da wannan bayani da ka kawo mana na batun reni. Wato da farko ka ɗauko mana game da batun wajen nema.
Na'am.
Wani sa'in matan kuma wasu ƙarya. Ƙarya ba ka gan shi kuma yana kawo mijin ya rena ta lokacin da zai ganta.
Na'am.
Ya ganta da ƙyalli. Kamar misalin yanzu yadda aka an waye gari.
Na'am.
Ni ba fara ba ce.
Haka ne.
Amma irin kwalliyar da shafe-shafen da nake Makeup na.
Makeup ga.
Shi yasa da zarar na shigo gidan kuma ba yanayin makeup sun she ka ga na canza wani iri.
Na'am.
Shi ma ba ka gani yana kawo mana reni a cikin auratayyar mu yau.
Gaskiya, shi yasa wasu mutanen suke cewa wai in za ka nemi mace, kar ka neme ta ranar sallah ko lokacin da ake biki, domin duk macen da ka gani ta yi packaging kanta lokacin. Yasa ba za ka gane original da fake ba. Wani kana neman mace, ka je gidansu da sassafe, lokacin ta tashi bacci ba ta yi komai ba, ko bayan sallar isha, ta san ba ta da wani haraka da kowa. To wannan lokacin za ka ga asalin ya wannan mace take. Gaskiya ƙarya da waɗansu matan suke yi yana janyowa ka ga wasu mazan kuma su ma suna karya. Domin ke mace 'yar gidan Malam Shehu ce, Ke iyayenki talakawa ne, ba wani arziki ne da su ba, amma yanda za ki dinga yi da kanki, ke wacce ce, ke kaza. Akwai matan da na ji ma har motoci suke aro. Eh, suna kai kawowa da shi. Shi kuma namiji yana gani yana son ki, yana gani in ya zo miki empty kamar yanda yake, ba za ki kula shi ba. Yasa dole shi ma ya je ya packaging kan shi, ya samo ƙaryayyakin da zai miki, sai ki ga ya zo gurin ya yaudare ki. Sai bacin an yi aure sai ka ga maganganu suna tasowa. Dan akwai namijin da ya auri yarinyar, ta fara korafi, ka mun ƙarya, ka yi ka, shi ma ya ce ke ma kin mun ƙarya, dan da na zo neman ki farko wani gida kika je kika ce nan ne gidanku.
Gidanku.
Yasa ganin wannan babban gidan yasa ni ma na ga bari in shirya, amma ƙarshe sai muka ga ashe ma cikin lungu kuke. To kaga wannan babban matsala ne sosai sosai. Yasa gaskiya a cikin lamari na rayuwa, kar ka zama maƙaryaci, don ƙarya tana cire alfarma da annuri na fuskan mutum. Duk sanda wani ke ganin ka da mutunci, musamman rayuwar aure, rayuwa ce da ake so a yi ta wani rayuwa ne na abadiyya, wanda za a rayu ne sai dai mutuwa ta raba. Duk sanda kaga wani ya auri mace, bai aure ta da niyyar su rabu ba, sai dai watakila kaddara ta raba su. To in dai irin haka ne, ashe bai dace ka je da ƙarya ba. Zo wa mace yanda kake, ni fa ga ƙarfi na, ga kaza na, ga abin da zan iya. In tana son ka fa, in ba ta son ka, akwai wasu matan suna nan suna jira. To amma in ka zo da ƙaryan nan, kai da kanka zaka damu kanka, domin cikin rayuwar auren kullum kana ƙoƙarin ka ƙirƙiro abin da zaka faranta mata, kuma baka da shi. Haka ke ma mace, shafe-shafe matsala ne. Ki je ki bleaching, ki wasu abubuwan da zai fito da kalanki, sai bacin an zo an aure an shiga daki ya zo ya ganki, a'a, ga irin cuko-cukon da ake yi da sauransu. Naji wannan duka ya kawo matsaloli cikin gidan aure. Dan akwai namijin da na ji da ya shigo ɗaki ranar auren, ta yi shiri, sai ya je ya raka abokinsa. Kafin ya dawo ta ciccire kayan da ta sa na auren, ta sa kayan kwana. Yana ga wai ke wallahi baki isa ba, dai ki je gidan iyayenki, ba haka na ganki ba. Aka yi ta rikici. To kaga irin wannan duka abu ne wanda bai dace ba. A dai sa tsoron Allah cikin lamari kawai.
To a sa tsoron Allah cikin wannan lamari. Da haka za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan maudu'i.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijira TV a kan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ne Hafsa Kadir English nake gabatar muku. Ina tare da malami na Malam Aminu Mai Nasara Algalali, mai rijiyoyi kenan. Kowa ya gan shi ya san inda yake zuwa yi ma mutane rijiya da abubuwa wanda ya dace. To muna magana ne game da batun reni tsakanin ma'aurata, me ke kawo reni tsakanin ma'aurata. Malam ya mana bayani da yawa, amma malam,
Na'am.
yanzu ka ɗauko batun ciyarwa.
Na'am.
Yau an waye gari wasu maza ma ba su aiki, sai dai ya je ya zauna zaman majalisar jana'izan ba gawa.
Na'am.
24/7.
24/7.
Ita za ta dafa, Wani ma da na ji, wai wata da ya aura ba ta kai ta zama matan shi ba, don shi su mata ke duba shi.
Ikon Allah.
To yau mu mace tana duba ka, tana ce maka, tana maka sutura, tana, ai sai ta rena ka.
Dole ta rena ka. Wannan abin yana da ban mamaki sosai. Shi yasa yake da kyau kafin a ba namiji aure ma a yi binciken shi, a gane tarihin shi, a gane meye sana'an shi. Yauwa, kai tsaye a ɗauki na mace a ba namiji akan samu matsala sosai. Mazaje da dama sun ja mana reni da kuma zagi daga wurin mata, kuma matan suna da gaskiya. Saboda lokacin da za ka To, ai tun da dai majority su da muke gani A nan Ghana dai da wasu wuraren, muna ganin maza da yawa gaskiya sun yi sakaci.
Wasu mata. Haka ne.
Wani bai aiki kuma control yayi yawa.
Yawa.
Ita macen ke wahala. Akwai macen da za ta tashi tun nan har Togo, ta tashi tun nan har Najeriya, ta je Lagos, ta wuce Kano, ta yi kaya kayanta ta kawo, tana bin bashi, kuma da ka zo sai cin mutunci, zagin safe daban.
Wani ma sata yana ma mata sata.
Akwai irin wannan duka. To ga wannan dole ka ga reni ya zo. Dan na tunawa akwai wani bawan Allah da yake tare da wata mata, sun haifi yara kamar guda huɗu. To mati yaran ma duk ita ke suna, ita ke musu komai. Shi kawai in ka gan shi ya fito za ka tsammani ya fi kowa arziki, ya yi shiri, ya yi fine. Ita ko kullum dauda saboda duban gida, tana ta wahala. Sai ƙarshe aikin da take yi, wai bai son ta yi wannan aikin, ta koma gida ta zauna. Ta ce to in ban yi aikin ba, da me zan duba mu?
Haka ne.
Wai ta zabi ko aikin ko ya sunan shi, ko aiki ko aure. Sai ta ce wallahi na zabi aiki, saboda yanzu in na zauna da kai ban aiki, da ni da kai da yaran duk za mu tagayyara. Gara in bar auren in je in duba yaran. Sai ta koma gidansu. Yanzu shi ya koma sai kama kama yake yi. To duk irin wayannan abubuwa suna faruwa. Yasa dole mace ta rena ka, sai dai mu ce Allah ya kiyaye kawai.
Amin, amin. Sannan malam, akwai wannan matsala da ke addaban mu sosai a cikin zangonnin mu ko auratayyar mu. Za ka ga wani zai auri wata. Bai gaya masa cewa yana da matsala na rashin lafiya. Sai in ta zo cikin gida to ka ga gashi ga yanayin da yadda yake kasancewa.
Haka ne. To wannan ya ha'ince ta kuma ya cuce ta. Saboda kai namiji in ka je auren mace kana mata tambayoyi ka gane lafiyanta da komai, tana da wani physical challenges haka za ta gaya maka. Kai ma na san dole ta tambaye ka, ya kamata ka buɗe mata. Kuma musamman shi aure, sirrin aure ai shi ne tarawa. Yauwa, an kayi aure ne ku samu kwanciyar hankali kuma ku samu zuriya. To kai da kai auren baka da lafiya, ba gaya mata ba, ka ha'ince ta. Kan irin haka ma ana iya tsaya a kashe aure. Ana iya a tsaya a kashe aure. In dai yarinyar ta ce ba za ta iya ba, dole a kashe. In kuma ta fahimce ka, za a nemi magani, ana iya neman magani zuwa wani lokaci. In an ga lokacin ya kai ba wani labari, sai a kashe auren. In ba haka ba, za ka ga wata macen ta fada cikin wani yanayin da ba shi ba ne. Don akwai labarin ma da nake ji, wani da ya auri irin mace haka ba lafiya, wai har ya buɗe baki yake ce mata wai ba damuwa, tana iya ta bi wani ya biya mata bukatanta, amma shi dai su zauna tare. Na ji wannan sosai sosai. To kaga wannan ba don Allah ma ya aure ta ba, kuma ke da ya gaya miki haka, ki san cewa ba son ki yake ba. To irin wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ya kamata namiji in baka da lafiya, aure ma bai zama dole kanka ba. Don aure akwai wanda aure ya zama farilla kansa, akwai wanda aure ya zama sunna kansa, akwai wanda aure ya zama mustahabi kansa, akwai wanda aure ya zama haramun ne a kansa. Wanda aure ya zama farilla kansa, yana da kuɗi da zai yi auren, yana da ikon ciyarwa, kuma yana da ƙarfin sha'awa ta yanda in bai zauna da mace ba bai iyawa, ya je yi saɓon Allah. To wajibi ne ya aure, farilla ne kansa. Wanda aure ya zama sunna kansa, yana da arziki, zai iya duba mace, kuma yana da sha'awa, amma yana iya control sha'awansa, ko ba mace yana iya zama ya control, to wannan sunna ce a kansa. Akwai wanda aure ya zama mustahabi kansa, Shi wannan yana da dukiyan auren da komai, amma shi bai ma damu da mace ba. Yana iya zama shekara 2, 3, 4 ma shi ba ruwan shi da mace. Wannan mustahabi ne kansa. Akwai wanda aure ya zama haramun ne kansa. Shi ko bai da kuɗin auren balantana ya ciyar, bai iya, in yayi auren bai iya ciyar, bai iya tufatar, bai da ikon komai. Kaga wannan in ya auri mace zai dame ta. Ko kuma a bai da lafiya, in yayi auren abin da auren ke buƙata ba zai iya providing nashi ba. Wannan haramun ne, bai dace ya aure ba har sai lokacin da Ubangiji Allah ya sauwaka mai. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Malam, ba ka gani kuma yanayi kamar zuriya.
Na'am.
Wani ya iya ya ga cewa mace nan ta fito wannan gida saboda abubuwan gidan, ya zo ya aure ta, sai ya zo ya ga ba haka yake.
Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce tunkihul mar'atu li arba'in: limaliha wa li jamaliha wa li hisabiha wa li diniha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fazfar bi zati din taribat yadaka. Manzon Allah ya ce ana auren mace ne don abubuwa guda huɗu. Kamar da ita ma mace tana yadda ta auri namiji don abubuwa guda huɗu ne. Limaliha, wani yana auren mace don kuɗinta. In ka ga don tana da kuɗi ne ka aure ta, ba laifi ba ne. Yauwa, wani kuma yana auren mace saboda kyanta. Wani kuma yana auren mace saboda dangantakanta, ta fito babban gida. Wani kuma yana auren mace saboda addininta. Sai Annabi ya ce ka zaɓi mai addini, za ka kuɓuta. Saboda in ka auri mace don kuɗi, kuɗin yana iya ƙarewa, kenan za ku rabu. In don kyau ne, kyan na iya ƙarewa. In don dangantaka ne, yar gidan sarki ne ko wani minista, mukamin na iya fita hannunsa.
Haka ne.
Amma in ka aure ta don addini, addini dai yana wanzuwa ne. To so da yawa wani yana iya ganin don kuɗi. Dan na taɓa duban wani movie haka da aka yi, yana neman yarinyar, ƙarshe ma ya zo ya ce baya son ta. Tana ta son shi, tana ta son shi, ƙarshe ashe babanta yana neman gwamna. Yana cikin neman gwamnan nan sai ya zo ya ci. Yana ci sai wannan samarin ya dawo mata. Aka zo aka yi aure da kuma ya san ai tunda yar gwamna ce za a bashi manya-manyan contract. Ashe gwamnan kuma irin mai adalcin nan ne. Ya ƙi ganin komai. Ƙarshe ta kura yarinyar ta an so mai kuɗi gurin baban. Da ta je baban ya ce to a kira namijin. Da ya zo baban ya ce to kuɗi dai na gwamnati ne, amma tunda baka da aiki zan nema maka cikin motocin da ake tukawa na government house, ka dinga driving ana biyan ka. To kaga wannan inda kwaɗayi da wulakanci.
Da Wulakanci.
Yawwa, shi yasa namiji kada ka bi kwaɗayi. Abinda muke fama da shi a nan yanzu kenan. Namiji in zai nemi mace, wai yana neman mai aiki. Yana neman, yana son ya ga mace. Wallahi abin da suke faɗa yanzu kenan, ina son ga mace mai aiki, ina son in ga mace mai kuɗi, mai wadata, wacce take busy, domin mace ta yi busy ma ta bani lafiya.
Wata wani da ya zo neman ta ya tambaye ta tana da mota, tana da
To kun ga wannan duka maza gaskiya an jefar da zuciya, an bari kare ya lashe. Wannan babban wulakanci ne sosai. To so da yawa kuma muna ganin waɗansu matan su gaskiya ba su san me son su ba. Akwai matan da wallahi talla ba su da godiyan Allah. Me yasa nake faɗan haka? Yanda maza wasu ke neman mace, wai su ga mace mai aiki, ta aza kaya, ta je Togo, ta je shi abin da shi yake so kenan. Yau macen ake wahalarwa, ita ke jin jiki, ita ke wahala, kai namiji kawai kana cin amfani ne. Sai a samu wani namijin kuma ko da macen tana kai kawo sai ya ɗauke mata, ya ce ina da wadata, ban son kina wahalan nan, ni Allah ya ce in ciyar da ke, zan ciyar da ke duk abin da kike buƙata ni zan yi miki. Kuma yana mata, ya ciyar, ya tufatar, ya bata kuɗi, ya je da ita duk garin da take so. Amma sai ka ga wannan macen wai ita sam sisi sisi da take samu wahalan nan ita ta fi son ta je
Ta fi so wannan.
Wata ma za ka ga ta fahimci mijin don yana share mata hawaye. Aikin da take yi ƙarƙashin wani take aiki, watakila ma namiji ya wulaƙanta ta, kuma ba wani salarin kirki, salarin nan bai kai ta ta ci kwana 5 zuwa 6 ba. Mijinta ya ɗauke mata duk wahalanta, ba abin da bai ɗauke. Sai ka ga iyayenta za su ce eh ai da kina aiki, eh kai ya barki gida ya miki kulle, kuma ki je ki aikin. Ba sa duban maslaha. Aikin da take yin nan ba wani abu take, wahala kawai take sha. Gidan da take zaune mijin bai tauye mata hakki ba, ya mata komai. Ni na ganin dai mace za ta samu wanda zai kula ta dai, In dai ni ne fa, ban ga abin da zai sa ni in je ne wani aiki.
Wahala ba.
Eh, ban ga abin. To in ma kina ganin kina son ki keep kanki wani busy ne, ba laifi ba ne, sai a buɗe miki wani sana'a. Ki san okay, wannan kin yi don ki dinga samun fara'a da sauransu, amma ba wai don biyan bukatu ba, don mijin ya ɗauki bukatun ki duka. To ka gani, to waɗansu matan sai a hankali, su sun saba a ta kaiwa nan a fita nan, suna neman freedom. Kuma duk sanda mace ta ce za ta samu 100% freedom, to za a kauce hanya.
Haka nan ne.
Kin gani, za a kauce hanya. To wannan shine abin da ake dai gudu. Ubangiji Allah ya samu dace.
Amin.
Yawa.
Sannan malam, ka gani cewa wani lokaci iyaye suna iya su kawo wa yare ne da abubuwa. Akwai ko da dai wasan kwaikwayo ne dai haka muka don shi ma wannan yana sai ka ga uwa ta ce samo kuɗin mijinki, ko ana yanda za a yi dabara dai kina samu kina kawo musu, wasu ma har su sa mutum sata.
Alhamdulillah, wannan point ne mai girma da kika kawo. Maza da mata, mu ji tsoron Allah, musamman mata. Mace in dai za ki je aure, tun farko ki sa a ranki za ki je bautan Allah ne. Ki sa a ranki ibada za ki je, ba business za ki je ba. Wannan matsalan ana samun shi. Za ka ga iyaye, yarinya na gidan aure, har ka ga yarinyan saboda pressure da iyaye ke bata, ka ga yarinyan bata da peace of mind gidan aure. Umma ta kira bata da kuɗi, brother ya kira bai da kuɗi. Kuma kun san yarinyan ga aure ta je, ba business ta je yi ba. Kuma ya dace ma ku tallafa mata, ma ku kai mata don ta zauna ɗakin aure, amma yanzu ku ke nema ta baku. To in ta kuma ta ga pressure nan yayi yawa, sai ka ga ba ta da peace of mind, tunani yana mata yawa, har ya sa ma ba ta samun concentration cikin zaman aurenta. Wannan babban bala'i ne. Shi yasa mace, kar ki je gidan aure da niyyar kin je ki samu dukiya ki duba gidanku. Ki je da niyyar kin je ki bautan Allah. In kika shiga, sai Allah ya sa mijinki mai wadata ne, kuma mai sanin ya kamata ne, ya san gidanku babu, sai ya dinga taimaka miki, kina taimaka musu, ba wannan ba laifi. Amma in bai yi ba, ki ji tsoron Allah. Daman kafin mijin ya aure ki, da ke da iyayenku kuna ci kuna sha, Allah ya rufa muku asiri. Yasa dan yau ya aure ki, ba lalle shi ne zai duba su ba, Allah nan dai shi zai duba su. Amma sai ga wasu ma sun sa yarinyar sata, suna ba ta shawarwari wanda ba daidai ba ne. Sai ga yarinyar reni ya zo, don ta fara sata mijin kuɗi, tana ba shi tambayoyin da da bai santa da su ba. Sai ka ga miji yanzu takaici yana kama shi, bai respecting ta, wani ma mara imani ya zage ta, ya zagi iyayenta duka ya tara.
Haka nan ne.
Ni ina ganin duk wanda ya baka ya ka aura bai cancanci wulakanci ba. Duk mace ko kuma iyayen da za su baka ɗiyansu ka aura sun samu dukkan girma da daraja a wajenka. Ba abin da za su yi da za ka kalle su ka ci mutuncinsu. To amma aka ci rashin sa'a, aka haɗu da namiji da yake ɗan tasha ne, sai ka ga ya haɗa matan da iyayen duka. To kuwa ya jawo wannan? Iyayen suka jawo. To isa irin wannan ya kamata mu kiyaye sosai. Mace gaskiya ki zo aure, Nana Fatima, yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yi aure, ta auri Sayyidina Ali, kanin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, kun ga irin auren da suka yi, wanda za a ci da safe ma babu, balle na rana, balle na dare. Kullum ana jiran tsammani ne. Rigan Nana Fatima an faffaci rigan, an faffaci ko ina, ba inda ba a patch ba jikin rigan Nana Fatima. Haka rigan Sayyidina Ali. Nana Fatima ita ke wahala ta ɗauki masara ko maiwa ko dawa, tana niƙawa kan dutsen nika ne ya zama gari, sannan a tuka a ci abinci. Hannunta duka ya faffashe, ya yi kanta. Akwai ranar da ta ji labari an kawo Annabi bayi. Annabi ka san shi baya ajiye bayi, da an kawo sai ya rarrabar, ya 'yantar da kowa. Sai ta aika ta ce a gaya manzon Allah, tunda an kawo su, a bata ɗaya ta zame mata hadima, tana taimaka mata aiki. Manzon Allah bai ce kala ba, shi da kansa ya tashi ya bi ta har gida. Zuwan uban mace gida, Babban gata ne kuma abu ne mai ban sha'awa. Amma nan muna ɗaukan shi in uban yarinya ya zo gida ma sai ya reni ya zo, baban ga ya zo ya sa mana ido. A'a, a ka'idan aure ma ya kamata an aura yarinya miji, in za a kai yarinya ma ubanta ya kamata ya ɗauke ta ya kai ta ɗakinta, ya ajiye ita da mijin ya musu nasiha. Wannan ba gatan da ya fi wannan. Uba na da ikon sati ɗaya, biyu, wata ya yi shopping, ya zo ya bi gidan yarinya, ya kira ta, ya bata, ya mata nasiha. Wannan abu ne mai kyau. Akwai yarinyar da na aura haka, wallahi ubanta yana iya tasowa, muna gida mu ga ya fado, ya yi shopping, ya yi komai, kuma wallahi ba mai arziki ba ne, talaka ne. Wallahi abin na ban tausayi. Ya zo ya gaida mu, ya ce ya kawo wa yarinya abu. Yasa ina alfahari da wannan.
Allah.
To kaga wannan zai ƙara wa yarinyan girma da daraja a idon mijinta.
girma,
Yarinya in ta je gidan aure, ku iyaye ku za ku neman mata daraja. Amma wasu iyayen su ke neman wa yarinya kaskanci.
Haka nan ne.
Yarinya na zaune da mijinta lafiya. Akwai abin da ke da ban mamaki, wato ya kai matsayin da yanzu idan yarinya na zaune da mijinta, in aka ji shiru ba matsala ba problem, wasu iyayen hankalinsu na tashi. Za ka ji wasu ma wai
maimakon a yi godiya Allah.
Za ka ji ma wai kai, tun da yarinyan gade ba ta kawo ƙara ba ta komai, kai mijin nan magani ya mata.
Magani.
Eh, haka suke faɗi. Akwai masu wannan. Wato kenan kuna son kullum a ta hargitsi, a ta rikici, har za a ga suna in an call, kuna lafiya kuwa, faɗi mana gaskiya wo, ko dai kina dai dannewa ne. Kaga wannan duka kuna sa wa yarinya wani ra'ayi, in ba ta da wani ra'ayi kuna sa mata ra'ayi, har ya zo ku rinjaye ta, har ku cire ta gidan aure, a shiga la haula wala quwwata illa billah. Domin duk macen da dangi suka tilasta ta har ta bar gidan aurenta, da ita da dangin duka sai sun yi da na sani. Yana faruwa.
Haka nan ne.
Ko miji ke cutanki, yake zaluntanki, sai ke kika ce ka sake ni ban zaman aure. In dai ke kika nemi sakin nan, sai Allah ya jarabce ki. Bari shi da kanshi ya sake ki, to Allah zai duba kyawun zuciya ya kawo miki mafita. Amma ke ki nemi saki ko kuma a zuga ki ki bar gidan aure, to jarabtan da zai zo gaba, wannan jarabtan tashin hankali ne. Saboda haka iyaye, mu nema wa 'ya'yanmu mutunci da daraja a gidan aure. Iyaye mu yi haƙuri, arziki na Allah ne. Wata yarinyar rabonta ne ta samu babban mai arziki.
Haka nan ne.
Wata kuma rabonta ne ta samu wanda za su yi zaman lafiya. In ‘yarka ta yi zaman lafiya gidan aure, ku iyaye rahama ne gare ku ran tashin alkiyama. Don albarkacin zaman auren da ta yi sai ku samu sanyi cikin kabari. Amma in kuka kiya, kuka lalata mata zaman aure, ku da ita duka sai ku taru ku lalace. Allah ya kiyaye.
Amin. Wato bala da ka kawo wannan, na kalli cikin irin TikTok ɗin nan saboda ire-iren programs mu. Muna na ga wannan arewacin mu wato ya faru. Me ya zo tsakanin mata da miji, uwar mata ta zo za ta ɗauki jakka, shi da uwar haka su kokuwa, ta riƙe jakkan, ya riƙe, suna ta yi suna, yariyar ta zo tana, "Babu, sake, sake masa zakka." "Wai wallahi ba zan sake masa ba." Ya riƙe fa shi da ita, ƙarshen shi ya tura uwar ta kan kujera, ya karɓe jakan, yariyar ta kasa, shi abokin shi, shi yana zaune yana kallon ikon Allah, ya ba abokin jakan.
yana kallon
Ya ba uwa ta taso ta biyo aboki, "Ba ni jaka." Ya ce, "A ni dan sulhu ne." To kin ga nan kin sai ma ɗiyanki.
Wallahi iyaye mu ji tsoron Allah, iyaye mu ji tsoron Allah, iyaye mu ji tsoron Allah. Duniya wallahi duk abin da muka gani duniya haka za mu mutu mu barta.
Haka nan ne.
Ba abin da muka zo da shi duniya. Wallahi ba abin da zai taimaka maka a rayuwa in ba hanyar Allah ka kama ba. Shigan aljannan mace sauƙi ne, yasa ka ga mace tana samun jarabta. Don ba ka samun aljanna, aljanna fa ba gidan wasa ba ne. Allah yana faɗi mana masalul jannati allati wu'ida almuttaqun Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. A cikin wani aya Allah ya ce wa lahum fiha ma yasha'una. Ka shiga aljanna, duk abin da kake so zaka samu. Shi yasa sai Allah ya ajiye wa mace hanyar shiga aljannan ki kamar abubuwa huɗu kawai zaki. Iza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafazat farjaha wa ata'at ba'alaha dakhalat aljanna, ko kuma dakhalat jannatu rabbiha. In mace ta yi sallolinta biyar, ta azumci azumin Ramadana, ta kare mutuncinta, bata je ta yi barna ba, bacin ta yi aure ta kare gidan aurenta da darajar mijinta, manzon Allah ya ce aljanna za ta.
Malam, saboda ƙarancin lokaci, ba ka gani kamar wai muna da ɗan minti kankani, tsanani, tsanani, wani namiji tsanani, korafi, abubuwa, shi ƙarshen shi watakila an kawo mai matan mai haƙuri ce.
Haka ne.
Amma fitina da abubuwa shi kawo, in ta gaji shi ta rena shi, wani har a yi kokuwa ma.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗi cikin Alkur'ani ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawli. Yace Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad, inda kai mai tsanani ne, mai zuciya mai fushi, da ba wani sahabin da zai bi ka. Shi dan adam yana son mai tausasa mai. In ka zama mai taushin rai, mai sanyin rai, zaka ga kowa yana tare da kai. Balantana mace abokiyar zamanka. Ya kamata matarka da ka aura ta zama abiyanka. Mata aure, wallahi namiji ka bari matanka ta zama abiyanka. Don in ta zama a matsayin mata kawai, za ka tauye hakkinta. Amma in ta zama abiyanka, ita ce abiyan firanka, abiyan wasanka. Akwai lokacin wasa, ku je unguwa tare, ku je shopping tare, ku yi guje-guje tare cikin ɗaki, ku yi wasanni. To wannan shine rayuwar aure. Haka manzon Allah ya zauna da matansa. Manzon Allah da Nana Aisha har races haka suna yi, shi da Nana Aisha. Akwai lokacin da Annabi ya ce zo mu gudu, suka yi gudu shi da Nana Aisha, yana Nana Aisha ta win. Ana nan bayan wasu lokaci Nana Aisha ta zo ta yi jiki, Annabi ya ce to a zo a saki. Ana fara, Annabi ya wuce ta, sai ce mata me bitilki, ni ma na rama. Ai to ka gani, shi yasa namiji kakka zama mai tsanani. Ka zama mai tsanani, matarka ta zo har tana tsoron ka. Wani abun alkhairi da za ta baka shawaran da zai amfanar da kai, ta ji tsoron fira da kai, balle ta baka shawara ya amfane ka, sai ku zo ku shiga cikin wahala.
To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu kawo ƙarshen wannan shiri, amma mun so malam watakila akwai nasiha da za ka yi mana saboda lokaci na halaran mu.
To alhamdulillah, ni dai nasiha da zan ƙara, maza da mata mu ji tsoron Allah. Mu san aure ibada ne, aure ba kasuwanci ba ne. Namiji kakka auri mace don ka samu wani arziki, mace kakki auri namiji don neman arziki. Ki yi aure tsakani da Allah, ku yi ibadan Allah. In ka kyautata, Allah zai kyautata maka. Iyaye kuma mu ji tsoron Allah, mu support yaranmu da ke gidan aure da addu'a da shawarwari nagari. In yara na gidan aure muka ga akwai talauci, ba za mu cire su gidan ba ne, addu'a za mu musu da shawarwari. Talakan yau gobe zai zama mai arziki, Mai arzikin yau gobe zai zama talaka.
arzikin gobe.
Ya sa mu duba, Allah ya sa mu dace.
To jama'a, wai mu duba, Allah ya sa mu dace. Mun gode wa Sheikh Malam Alhaji Aminu Algalali mai nasara, malami kuma ɗan kasuwa, da duk wanda ke son ya yi rijiya in ka gan shi shi kenan komi ya tafi daidai. Muna gode wa Prince da ya ɗauko moton ƙarfe 8 har zuwa wannan lokaci. Na gaida Sarki Abdulrazak Ture da duk ma'aikatan Marhaba. Ba zan manta da Hajiya Yabo da kuma wato Rabiu da dai sauransu. Ne ce ta kwasa da English ce. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.